Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin da muke tattaunawa da 'yan jarida da kuma waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. A wannan rana muna tare da baƙo a wannan shiri, ba baƙo a mujallar Matashiya ba, wanda na san kuna ganinsa, ko da bai faɗi sunansa ba ma, to kun san shi. Muna tare da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Sunansa cikakke kuwa za ku ji daga bakinsa, kamar yadda 'yan magana ke cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Yallaɓai, ga ka ga masu kallon mu, sai ka sallama ga masu kallon mu, sannan ka faɗa musu cikakken sunanka, duk da kasancewar yanzu da suka ganka sun san wane ne ake tare da shi.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano.
To, wa alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanka da shigowa wannan shiri na cikin gida.
Alhamdulillah.
Shiri ne wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da kuma waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Kuma ga ka kai ne jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Duk wani ɗan jarida idan ya garzayo aka gan shi da abin ɗaukar magana ko abin ɗauke-ɗauke na alheri, wajen ka ya nufo. A bisa al'ada wannan shiri mukan ɗan ji takaitaccen tarihi kafin mu kai ga ko in ce har matakin da ake a yanzu.
To, alhamdulillahi, sunana Abdullahi Haruna kamar yadda na faɗa. Ni an haife ni a unguwar Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Kiyawa a cikin garin Kiyawa, ƙaramar hukumar Kiyawa a jihar Jigawa. Haka zalika na fara karatuna na firamare a garin Kiyawa, a Kiyawa Special Primary School, wanda daga nan kuma na je zuwa Junior Secondary School Kiyawa, wanda alhamdulillahi daga nan kuma na ƙarasa karatun secondary a wato Science Secondary School Lautai da ke Gumel a jihar Jigawa. Bayan na yi karatun secondary, daga nan kuma na samu admission a jami'ar Abubakar Tafawa Balewa University da ke Bauchi, wato ATBU kenan da ke Bauchi. Na yi karatu a can, na samu admission, na karanta abin da ake cewa mathematics education, wato ilimi akan lissafi.
Lissafi, na'am.
To, na yi karatu na tsawon shekaru gaba ɗaya shekaru 5, tun daga aji 1 har level 5, aji 5 kenan, wanda alhamdulillahi na gama, na samu kwali wanda ake cewa BTech Hons Mathematics Education, wato kwalin digiri akan mathematics education. Haka zalika kuma lokacin da na gama, na gama da akwai abin da ake cewa second class upper division. To, bayan nan na je bautar ƙasa, wanda na yi bautar ƙasa ɗina a jihar Abia State. Na yi a wata local ƙaramar hukuma da ake ce mata Ugwunagbo, wato Ugwunagbo Local Government. Na yi koyarwa a wata makaranta mai suna, a wani ƙauye mai suna Obegu. Sunan makarantar shine King's Unity Secondary School Osheke Obegu. Lokacin da aka yi ni ina bautar ƙasa a gurin nan, to ni kaɗai ne wanda aka kai Bahaushe a cikin wurin nan. Haka zalika a cikin 'yan arewa ma ni kaɗai aka kai wannan wuri, wanda na je na tsinci kaina a ciki a rayuwa wadda ban taɓa tsintar irin ta ba. Rayuwa ce a cikin Inyamurai wanda kuma ba Hausawa ba. Haka zalika kuma na je, ni musulmi ne, kuma da na je wurin nan wuri ne yawanci Kiristan sun fi yawa, wanda a cikin ma gaba ɗaya bayan ni musulmi mutum ɗaya, sai Yarabawa mutane biyu wanda su ma musulmai ne muna tare da su. Haka zalika a garin nan da na je ba masallaci, amma a cikin jiha ta Abia yawanci mukan je masallacin Juma'a ranar Juma'a. To, bayan na gama bautar ƙasa, a cikin ikon Allah na dawo gida. Tun kafin ma na tafi wannan bautar ƙasa, na fara koyarwa tun da na gama secondary school a shekara ta 2001. Na fara koyarwa a wata nursery and primary school wadda ake ce mata Kiyawa Unity Nursery and Primary School Kiyawa, wanda na koyar a lokacin nan, wanda duk yawancin lokacin da na yi karatu na digiri ɗina, in na dawo gida nakan je wannan makaranta da sauran makarantu da suke cikin garin Kiyawa domin na koyar. Na koyar a makarantu da dama, kama daga tun daga makarantun primary har na secondary da suke cikin wannan gari. Haka zalika wannan lokacin dai, bayan wannan koyarwa da na yi, Sannan da na gama digiri ma na ci gaba da koyarwa a cikin gari. To haka zalika lokacin da nake jami'a na yi abin da ake cewa teaching practice, wanda teaching practice ɗin na yi shi a wata makaranta a garin Kiyawa wanda ake cewa FGC Kiyawa, wato Federal Government College Kiyawa. Na yi koyarwar nan ta matsayin wata 6 ina koyarwa, wanda bayan an je yajin aiki a makarantar mu lokacin ina wannan koyarwa aka ƙara har ya kai shekara 1 ina yi saboda ana yajin aiki. To alhamdulillahi, zamana a wannan wuri akwai ɗalibai da na koyarwa a lokacin 'yan SS2. Na koya musu mathematics, na koyar musu lissafi a SS tun daga A, B, C har D, ajujuwa huɗu gaba ɗaya. Kuma a wannan lokaci akwai da na fuskanci yanayi na makarantar da kuma ƙwazo da hazaƙa irin ta ɗaliban, sai na ga cewa akwai ɓangarori da dama na ilimi da ya kamata a sa su. Suna da ƙwaƙwalwa amma suna buƙatar wanda zai ja hannun su ya nuna musu me ya kamata su koya. A lokacin ne na ɗan tantance mutane a cikinsu, ɗalibai na tantance guda 20. Na zaɓe su a makarantar nan, na fara koya musu irin extra lesson ɗin nan. Na koyar da su na tsawon shekara 1 ɗin nan. Bayan na koyar na aji, nakan je da yamma na koyar da su. Wani sa'in da daddare ma nake ɗaukar keke daga gidanmu ko mashin na tafi na koya musu. To alhamdulillahi, a cikin waɗannan student ɗina, ɗalibai guda 20 da na koyarwa, da yawa a cikinsu sun samu fita waje karatu. Wasu ma dan wasu jarabawoyi da training da muka ba su a wannan lokacin, Allah ya taimake su suka samu scholarship, suka je suka yi karatu a waje.
tsallake.
Kamar akwai irin su Sadi Muhammad, akwai su Abdulrahman Mustapha. Duka yanzu yawanci wasu suna ƙasar waje ma sun kammala karatun suna aiki a can, wasu kuma suna nan cikin gida suna aiki gurabe daban-daban, kama daga lecturori a jami'o'i, injiniyoyi da masu aiki a NNPC, duka da sauransu.
Ka ce tsohon malamin makaranta ne tun kafin.
Alhamdulillah, Bayan na kammala ma, bayan na dawo daga bautar ƙasa, na dawo gida, sai nake akwai wanda ya bamu irin wannan horaswa lokacin da ni ma ina dan junior secondary school. Ya zaɓo mu, ana ce masa Ahmad Awaisu, wanda yanzu professor ne, dan uwana ne. Yana lecturing yanzu, ba a Najeriya ba, yana Qatar yana lecturing. Professor ne a pharmacy. So ya dan koyar da mu ya kai kimanin sati 6. Sai da na ga yadda ya taimaka mana a cikin sati 6 muka dan koyi abubuwa da dama, na gani ma ya dace in dai ina gida ina da lokaci ina nemowa ɗalibai wanda na san in ka ɗauke suka koya musu, musamman waɗannan subject guda biyar, in ka haɗa da mathematics da English, physics, chemistry da biology.
Kai ma ka bada gudunmawarka.
Bayan na dawo gida, ina gama bautar ƙasa, a satin da na gama bautar ƙasa, a cikin wannan sati na kai kaina wata makaranta ana ce mata Dutse Model International Secondary School. Na je na kai kaina da takarduna, na ce musu na zo ina so in ba da gudunmawa ta a makarantar nan. Suka ce ai ba su kira a zo a ɗauki malamai ba. Ce eh, na sani, amma ni ina tunanin akwai abin da zan yi. A take suka ce, "Me ka karanta?" Na gaya musu abin da na karanta da jami'a da na karanta. Suka ce, "To sai fa mun maka interview." Na ce, "Bismillah." Aka kira ni, aka fara interview, aka fara interview. Daga yadda interview din ta gudana da tambayoyin da suka yi mun a lokacin ma, suka ce na tsaya za a buga offer a bani. Sai zamto cewa bayan sun ɗauke ni aiki a wannan Dutse Model International Secondary School, sun tambaye ni da me da me zan iya koyarwa. Na ce ni dai ina da digiri ne akan lissafi, amma zan iya koyar da lissafin. Akwai abin da ake cewa further mathematics, shi ma zan iya koyarwa, kuma zan iya koyar da physics da wasu wurare ma idan har ana buƙatar haka din. To alhamdulillahi suka ɗauke ni. Kuɗin da suke ba wa malaman ma da suka ɗauka 'yan casual kenan, ni sun ƙara mun akai. Suka ƙara mun wani abu akan yadda suke bayarwa din. Wanda bayan na fara suka bani gurin kwana a cikin makarantar, sannan suka bani SS1 zan ɗauke su.
Za ka ci gaba.
Na koyar da su lissafi, sannan kuma yan wanda suke further mathematics su ma na koyar musu. To na zauna na ɗan wani lokaci, kusan shekara ɗaya a Dutse Model, shekara ta 2010 kenan, a nan na fara koyarwa. Daga nan kuma alhamdulillahi da jihar Jigawa tana ɗaukar ma'aikata, sai na nema. Bayan na nema, na ma muka je aka yi jarabawa har aka yi interview, na ma alhamdulillahi Allah ya taimake ni suka ɗauke ni. Bayan an ɗauke ni koyarwa, sai aka tura ni wani ƙaramar hukumar Kafin Hausa. Akwai wata Government Secondary School Balangu a Kafin Hausa, wanda a can na je na fara koyar da lissafi, wanda tsawon daga ƙarshen 2010 zuwa 2011 a can na yi koyarwa. Ina koyarwa a wannan makaranta, a cikin ikon Allah akwai wani ɗan sanda da yake garin, kuma ina koyar da 'yan garin, sai ya kira ni yake cewa, "To an fara ɗaukar fa aikin ɗan sanda, ya kamata a ce ka nema." Na ce, "A'a, to ai ina aiki na, alhamdulillah, wannan aikin ma ya ishe ni kuma ina jin daɗin abin da nake." Ce a'a. Sai yayan sai zo ya same ni ya ce, ana ce mar Ahmad, ya ce, "Kaga Abdullahi, ni ina da yaƙinin insha Allah idan har ka nemi aikin nan zaka iya samu." Na ce, "To ai ina aikin yi, wasu su ne." Ya ce, "A'a, ai ba kowa ne ma yake samu ba." Na ce, "A'a, to ni ai ba da kowa, amma zan iya." Ce, "Zaka iya gwadawa." Na ce, "To shikenan."
Suka matsa, ka san idan mutane da suka matsa, sai na zo sai na koma gida, sai nake gaya wa mahaifiyata, nake cewa kin ji, kin ji, ga mutane suna ban shawara na nemi aikin ɗan sanda. Sai ta ce to shikenan, Allah taimaka. Ta ce amma ka san fa akwai yanayi na tsaro da na ce ai shi yasa ne mu shawara ki. Ta ce kawai ka je kai, Allah ba da sa'a. Wanda a lokacin ne na yi ƙoƙari yadda ake applying ɗin nan muke cewa yanzu, kaga mu ne muke cewa mutane su. Na je na samu form na cika. A cikin ikon Allah, bayan na cika wannan form har aka kira mu interview. An kira mu interview ta a jihar Jigawa, mun je tukunna. Daga nan Allah ya taimake mu, sunana ya fito na ɗaya. Muka je wacce ake a zone, a cikin zone ma da aka yi a cikin 'yan Jigawa, sunana ya ƙara fitowa na ɗaya. Sai kuma ta ƙarshe wadda muka je Abuja muka rubuta jarabawa, ita ma Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya bani sa'a ya taimake ni. A da aka yi jarabawa na aka gama tantancewa, sai ina ɗaya daga cikin sunan wanda ya fito, na samu aikin ɗan sanda shi ma again, kuma sunana ya fito a 'yan wanda muka tafi tare da su na ɗaya a list. To alhamdulillah, wannan iko ne na Allah gaba ɗaya, ba wani wayo ko dabara a cikinsa. To haka zalika na samu wannan aikin, ina jira, duk da yake ina cewa ina aiki a Jigawa, ina aiki a jihar Jigawa, na tura takarduna wurare da dama, kama daga kamar Usman Dan Fodiyo University Sokoto, na nemi abin da ake cewa graduate assistant, wato ka fito a ɗan ƙaramin lecturer mai koyi aiki tukunna, wanda na je mun yi jaraba har sun kira ni interview. Haka zalika na yi applying a jami'a da ke Dutse, Federal University Dutse, ita ma har an kirawo ni an ce na je interview. Akwai jami'an nan ta Police Academy wanda aka fara koyar da karatun digiri yanzu a ciki. Bayan sunan na ya fito a nan, shi ma can ma sun kirawo ni. To yawanci akwai wurare da dama. Akwai na applying aikin bankuna da dama, kamar Zenith Bank ma su ma sun kira ni. Haka zalika na applying a CBN, an yi jarabawa ta ɗaya, an yi jarabawa ta biyu, Ubangiji Allah ya taimake ni, duka sun kira ni, suna na ya fito. So amma ka san yanayi na aiki, kana bin kana neman shawara. To shawarar mutane, kowa zai gaya ya ce wannan aikin na ɗan sanda da ka samu tabbas aiki ne mai wahala, amma aiki ne kuma da in ka tsaya ka yi shi tsakani ga Allah, ka riƙe gaskiya, ka tsaya kan gaskiya, aiki ne da zaka ci gaba kuma zaka taimaki al'umma. To wannan ce ta sa alhamdulillah bayan ina wannan koyarwa sai kuma Allah ya sa na shiga wannan aikin ɗan sanda. Na fara training ɗina a Police Academy da ke Wudil ranar 9 ga watan 7 2012. Mun yi training na tsawon watanni 18, wanda bayan mun kammala training aka tura mu wurare daban-daban domin mu ci gaba da aikin ɗan sanda. Na farko bayan an kawo ne nan jihar Kano, a nan hedikwatar 'yan sanda, an kawo mu nan ƙasa. Bayan nan mun zo mun yi documentation, aka tura mu koyan aiki na shekara ɗaya, wanda a cikinmu wanda aka turo Kano mu takwas ne. Kuma duk a mu takwas ɗin Allah a cikin ikonsa sai sunana ne a farko. So bayan an turo mu nan ɗin, sai aka ɗauke ni aka kai ni wato police station da ke Mandawari. A can nai shekara ɗaya. Akwai abin da ake cewa probation. Tsawon wannan shekara ɗaya in ka fito za ka koyi aiki ne a wurare daban-daban, wanda na fara aiki tun daga na koyi aiki yadda ake akan kanta na wata 3. Daga nan na koma ɓangaren bincike, crime kenan, shi ma na aiki na wata 3. Daga nan na koma MTD, shi ma na yi wato ɓangaren Kula da hanya da abin da ya shafi hanya, na yi wata 3.
Kula da tuƙi.
Sannan kuma na karkare da admin, wato ɓangaren aiki na office kenan. Na ma na yi. Alhamdulillahi, bayan mun kammala wannan shekara guda, dama akan turo duka report akan mu nan hedikwatar 'yan sanda. Bayan an turo, mun fito da anini ɗaya a matsayin mu na cadet ASP, sannan kuma muka samu anini biyu, muka zama confirm ASP kenan. So bayan na yi wannan aiki a Mandawari na kimanin shekaru ɗaya, mun dawo nan hedikwata, aka ƙara posting ɗinmu. Lokacin mutane suna ta tambaya, kowa yana ta bibiyar wanda ya sani a kai shi guri, a kai shi guri. Kowa yana tambaya na, kai fa ina za a kai ka ne, ina kake so a kai ka? Ni dai ban ce kuma, na ce ni na bar Ubangiji Allah zaɓi.
Zaɓi.
Wanda a lokacin na cikin ikon Allah, bayan an yi posting ɗin sai na ga an kai ni garin Wudil. Na je Wudil, na fara aiki a gurin a matsayina na DTO, wato Divisional Traffic Officer, wanda yake kula da ɓangaren titi da duk abin da ya hada da abin da ya shafi titi, hatsari da sauransu. Na yi aiki a lokacin nan, sai na samu dama, akwai jami'a a Wudil, da na ji an ce ana yin karatu na masters a wannan makaranta. To zan iya tunawa a lokacin sai na shiga wannan makarantar kai tsaye, na samu dean na Faculty of wato Mathematical Science. Na same shi a lokacin Dr.
Ka ɗora daga inda ka
Abubakar Musa. Na same shi, muka yi magana da shi, na ce masa ni ɗan sanda ne, na yi digiri na na farko amma na karanta ilimi ne, wato mathematics education, amma nan kuma ba kwa digiri, na ga ba a masters a education sai dai a ɓangaren pure maths, ban san ko za ku iya bani admission ba. Sai ce to ka je ka kawo kwasa-kwasan da ka karanta gaba ɗaya a digiri. Na kawo masa, sai ga gaba ɗaya kwasa-kwasan da ake buƙata a baka ka cika form ɗin masters a ɓangaren suran lissafin, wato pure mathematics kenan, ina da su. Kuma da ya ga takardar nan ya ce ai kai za mu ɗauke ka, ai irin kuma ke nema. To alhamdulillahi na fara karatu na a nan.
Cikin ikon Allah, cikin shekara 2 na kammala wato digiri ɗina na biyu kenan, wato masters a ita wannan jami'a ta kimiyya da fasaha da ke Wudil, wanda Allah a cikin ikonsa ina aiki a wannan wuri sai transfer ta zo min daga Wudil bayan ma na kammala karatuna na masters zuwa cikin gari nan. Akwai nan wato gunduma ta Metro kenan, Metro Area Command, an kai ni OC Surveillance, wato mai kula da bincike na shige da fice na farin kaya na wannan area command. Daga nan kuma sai aka ɗauke ni, an yi wata sabuwar area command ɗin a Shahuci wadda ake ce mata Kano Central Area Command. Can ma aka ɗauke ni aka kai ni wannan wuri. To alhamdulillah, tunda na fara wannan aikin ɗan sanda a wannan lokaci, duk da kaga ba daɗewa ne ba a cikin wannan aiki, ban taɓa neman a kai ni wani wuri ba. Duk abin da ya zo nakan karɓe shi hannu bibi kuma na gode Allah Ubangiji Subhanahu wataala.
Na'am, to.
Lokacin da ina aiki a Shahuci, ko akwai
A'a, daga nan zaka dora, na san har zaka gangaro zuwa matakin
ina aiki a Shahuci, ina aiki na a matsayin OC surveillance. A cikin ikon Allah ina zaune sai aka kira wayata ma, ina waje ina sauraron mutane. Da aka kira wayata daga nan headquarter, sai aka kira, ban ɗauka ba, sai aka kirawo area commander na can, wato ACP Yahaya Hashim kenan, wanda daga nan ne ya ce ai yanzu ana neman ka a headquarter. Shi a ranka ana nema na, ya ce ADC ya ce ka je. Bayan da DC ya ce na je, shine na kama hanya na taho nan headquarter 'yan sanda. A lokacin masu mukaman da na sani a headquarter 'yan sanda babu yawa. Akwai CSP Ops, ina ga shi kaɗai na sani, wato CSP Adamu Babe Sambo, wanda Allah a cikin iko Allah mun yi aiki da shi a Wudil. Sai na san DC Ops saboda yawancin an dan shigo lecture headquarters muna ganin sa, shine mai kula da ayyukan yau da kullum, wanda lokacin da aka zo za a yi min promotion ma mu shine ya kara mana girma a cikin office ɗinsa. So iya su biyu ba na sani. Bayan na je office ɗin DC sai ake tambaya na, aka ce ka san me yasa muka kira ka? Sai na ce ban sani ba. Sai ce to za mu baka aiki ne. Sai na ce to ranka daidai, kana aiki? Na ce ina aiki, ni ne OC surveillance da Kano Central Area Command. Sai ce to za mu baka aiki ne anan, zaka iya? Sai na ce to ai ban san wani aiki ba. Sai ce eh, za mu maka PPRO, ka iya? Na ce a ni ban iya ba. Ya ce aya zaka ce baka iya ba? Na ce ban iya ba. Ka taɓa yin PRO tun da kake a rayuwa? Na ce ni ban taɓa yi ba. A to amma ai zaka koya. Na ce eh to zan iya, in Allah ya yarda zan iya koya, amma dai gaskiya ni ban iya ba. Ya ce to za mu yi maka PRO, kana so? Ya ce to ranka dai eh. Na ce masa in an baya ka aiki an ce kai ya kamata ka nuna soyayya kuma ka yi ƙoƙarin ka. Ya ce to shikenan. Bai ma san ni ba shi DC din. A cikin ikon Allah aka ɗauke ni aka kai ni gurin kwamishinan 'yan sanda. Sai ya ce akwai waɗanda suka proposal ɗinka suka ce a kawo ka kai PRO. Bai ma taɓa gaina ba kwamishinan 'yan sanda. Ya ce to me ka karanta? Sai na gaya masa ga abin da na karanta, na karanta mathematics ne. Ya ce an ce kana da masters? Na ce ƙwarai kuwa. Me ka gama da shi a masters? Sai na ce eh muna jiran result ɗin. A lokacin na gama an ba mu transcript, amma grade of pass ɗin bai fito ba.
Fito ba.
Eh, an ce first class ka fita da shi a masters. Sai na ce ranka daidai, muna da jiran result ɗin tukunna. Sai ce to ka tsaya ka koyi aiki a hankali. To na ce na gode. Haka cikin ikon Allah cikin manyan nan na zo. Haka lokacin da na zo na fara aiki shekara ta gabata, an kawo ni aiki a matsayina na kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano ranar 24 ga watan 1 shekarar ta gabata, wato 2019, wanda alhamdulillah a cikin ikon Allah ga shara an zo wannan lokaci da muke tare da kai.
A wace shekara kenan? 19, To, lallai fa ka kwararo. To, kamar yadda kai bayani tun daga tasowa har zuwa matakin da kake a yanzu na kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano. Aiki na hulɗa da jama'a yana da sha'ani mai daɗi, akwai kuma akasin haka saboda za ka haɗu da mutane iri daban-daban. Ya ka fuskanci aikin daga shigowarka, tunda a baya ma ka yi magana cewar wato baka taɓa yin aikin ba ka shigo?
To alhamdulillah, duk abin da aka ce hulɗa da jama'a abu ne da kake mu'amala da mutane. Ina ga in na gaya maka a baya na yi koyarwa tun daga mataki na naziri, mataki na secondary. Haka zalika zamana a Wudil, na dan duk da ina aiki a police station nakan dan samu lokaci na je na taimaka. Akwai ita kanta jami'ar kimiyya da fasaha da take Wudil, nakan je na koyar a can. Akwai yan level 200 da voluntarily na je nake ɗaukan su, nake taimakawa, nake koya musu wani course wai shi peace and conflict resolution. So na saba gani yawanci ajin za ka ga ɗalibai ne da dama 500 ma zuwa sama. Za ka koya musu, kai ma ka ba su abin da kake da shi. Haka zalika bayan su na koyar a nan Wudil ɗin, akwai irin part time NCE ɗin nan. Ko ta makaranta da ake ce mata Ado Bayero A Ado Bayero Institute for Education, ita ma na koyar, wanda a can ma ba ma lissafi nake koyarwa a nan ba. Na koyar da education ne, ina koyar da musu psychology, sociology, philosophy da sauran courses na education. Su nake zuwa ina ba da ƙoƙari na. So yawancin mu'amala da mutane nakan yi, kuma a hulɗance tun da na taso tun ƙaramin ƙanƙanta ta, na daɗe ina buga ƙwallo. Mukan shiga mu mu'amala da mutane na ƙwallon ƙafa. To haka zalika wannan ƙwallo da nake, sannan kuma da koyarwa da nake, yawanci na ɗan saba hulɗa da jama'a ta wannan ɓangaren.
Na'am. To, da ka shigo aikin, ya ka ji a ranka?
Tun daga shiga na aikin ɗan sanda a shekara a matsayina na kakaki da na zo ni, aiki ne mai sauƙi kuma mai wahala.
Daga matsayin jami'in
Duk aikin da aka ce yau kana tsakanin al'umma da 'yan sanda, sannan kuma kowane lokaci kana tare da 'yan jarida, sannan kuma da manyanka na 'yan sanda, abu ne da dole sai ka yi haƙuri kuma sai ka yi abin da ya kamata. Akwai, zan iya tuna mahaifina kafin ya rasu, kowane lokaci yakan kira ni, sai mun zauna, sai ya ce, "Ka san wani abu?" Sai ya ce, "A." Ya ce, "Ka riƙe gaskiya. Idan ka riƙe gaskiya, ba inda ba za ka je ba a rayuwar nan." So kowane lokacin yana zaune ko wucewa zan, yakan kira ni, "Zo ka zauna, kai ka riƙe gaskiya, ka ci gaba da abin da kake." So na tashi da wannan abubuwan da duk ake ba mu shawara a kansu. Haka zalika duk inda na je, idan na kalli abu haka nake yi, iya gaskiya ta ƙoƙari na nake yi kenan.
Kana tunawa, kana aiwatarwa.
Ba wanda zai kawo min wani abu da ba shi ba ne ya canja ni. Kowane lokaci ina ƙoƙari na ga na yi iya ƙoƙari na. Wani ka san aiki irin wannan, musamman na 'yan sanda, za ka yi mu'amala da 'yan jarida da dama. Dole akwai sai muna haƙuri a lokacin. Duk da yake duk haƙurin ka, wani sa'in za ka ɗan fisata ba ka ji yadda kiran waya na mutane, wani ma abin da zai gaya maka daban. Ba ma wannan ba, irin mu'amala da mutane, kiran waya za ka ji an kira ka ana gaya maka haka. To akwai abin da kai kanka za ka na bibiya, kana bin, akwai abin da ake cewa problem solving approach. Duk abin da ya zo an samu matsala tsakani, za ka shiga ciki dabaru na aiki sannan a yi shi. Amma abin da ake a aikin kowane lokaci shine haƙuri, saboda in ba a yi haƙurin ba, aiki ma ba yiwuwa zai ba.
Ba zai yiwu ba, gaskiya ne. To, a cikin wannan aiki akwai wani ƙalubale da ka taɓa fuskanta daga riƙe wannan ofishi zuwa yanzu?
To alhamdulillahi, ka san duk inda aka ce dama aiki, dole akwai nasarori. Tabbas abin da Kafin a kai ga nasara.
Kafin mu kai ga nasara. Ƙalubale, irin wani abu da ya faru a tsakanin wannan aiki da na lokacin da kake jami'in hulɗa da jama'a zuwa yanzu.
To alhamdulillahi, farkon shiga na aikin PRO, ban ɗauka cewa aiki ne ma da za a yi ta kiran ka a waya kowane lokaci, a wani sa'in ma ba bacci ba da sauransu. A ina ga lokacin da aka bani PRO, a cikin wata ɗaya ɗin na irin kiraye-kirayen waya ya ma yi yawa. Kowa kiran ka zai, yan jarida na nan Kano da kowa ma kiran ka zai. Haka zalika komai za ka yi. To irin wannan yawan kira ɗin dole kaga sai ana bi a hankali. Wannan shine abubuwan da suke fi. To alhamdulillah, na zo daidai lokacin kuma da shi kansa duk wayanda muka samu ana gudanar da aikin 'yan sanda din, duk wayanda suka yi aikin masu jajircewa ne ganin cewa an zauna lafiya. Duk mu mun tashi da tarbiyya tun da na zo a matsayina na kakakin na 'yan sandan jihar Kano. Abin da muka sani, duk wayanda suka zo suna gudanar da aikin 'yan sanda a jihar Kano, cewa suke ai abin da ya kamata, a faɗi gaskiya, a yi gaskiya. So sai ya zo min da sauƙi. To in an ce ka faɗi, kai PRO kai ne a tsakiya, in an tambaye ka, ka yi abin da ya dace, ka yi gaskiya. To wannan gudunmawa da ake ba mu, wato manyan mu, irin gudunmawa da suke ba mu, to shine ma ya sa maka san aikin sosai da sosai.
To alhamdulillah. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin 'Yar Cikin Gida kuke kallo, inda muke tattauna da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya kwararo bayani, tarihin nasa ma duk ya cinye lokacin tun a farko, amma za mu je sashen talla, idan muka dawo kuma shirin zai dora.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta Daga madogara a bartin ƙaho. Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kakaki, kafin mu je sashen talla ka yi bayani akan irin kalubalen da aka fuskanta. Mu kalli nasarori a cikin wannan aiki. Wata nasarori ka samu a yayin ko kuma ci gaban da aka samu a karan kanka daga lokacin da ka fara riƙe ofishi na jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kano?
To alhamdulillah, idan zan faɗi nasarori, ni ba na kiran nasarori ni da na samu a matsayina na kakakin 'yan sandan jihar Kano.
aka samu gaba ɗaya.
Tabbas idan na duba zan ga cewa sai dai ne magana akan waɗannan nasarori ita kanta rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu.
samu Daga lokacin da ka zo.
Saboda duka wani bayani in ka ji na fito ina fitar da rahoto, ba wai nawa bane, na rundunar 'yan sanda ne na jihar Kano. To alhamdulillah, mun samu nasarori da dama. Zan yi tuna tun lokacin da na zo ofis mun fara aiki da kwamishinan 'yan sandan da na taras, wato CP Rabiu Yusuf. A lokacin a cikin ikon Allah ba mu daɗe muna aiki da shi ba, ya samu transfer daga nan aka kawo Muhammad Wakili. Lokacin da Muhammad Wakili ya zo, shi ya zo daidai lokacin da ya kalli duk wanda ya ga zuwansa zai ga cewa ya kalli wani ɓangare na ƙwaya. Lokacin zaka ga cewa ma in an ga 'yan sanda za ana ce muku maza ƙwaya, mata ƙwaya. Saboda a lokacin inda har harkar ƙarshe ƙwaya, to tabbas duk inda kake za a bi ka a kamo ka. To alhamdulillah, irin yadda al'umma suke ba mu gudunmawa, wannan shine nasarorin da muka samu. Za ga cewa daidai wannan lokacin kuma shi kansa aikin 'yan sanda a jihar Kano sai ya fara budawa. Mutane, al'ummar jihar Kano suka fara gane su wane ne 'yan sanda kuma menene manufar mu. Bayan ya gama ya tafi, akwai kwamishinan 'yan sanda Ahmed Ilyas ya zo, shi ma ya ba da nasa gudunmawar, musamman na ganin cewa an daƙile laifuka a jihar Kano.
Jihar Kano.
Haka zalika bayan shi yanzu haka za ga duk wayannan da muka aiki da su, ban ma daɗe ina aiki da su ba. Ina ga kwamishinan da na tarar aikin da muka yi da shi shine na tsawon sati 3 zuwa 4. Bayan shi kuma da CP ya zo, wato wannan Muhammad Wakili, mun yi aiki da shi ya kai na watanni 4 zuwa 5.
Wakili.
Haka zalika bayan shi sai CP Ahmed Ilyas ya zo, wanda muka yi aiki da shi, shi kuma kimanin watanni 5 zuwa 6 a tsakani. Haka zalika ban fi daɗewa da kowa ba irin kwamishinan 'yan sanda na yanzu, wato CP Habu Sani PSC, muna aiki tare da shi.
Kalamu Wahid ko?
Kalamu Wahid. Lokacin da ya zo jihar Kano, tabbas dama akwai tsare-tsare da yake a nan ana gabatar da su. Sai zamto cewa bayan ya zo jihar Kano, sai zamto cewa yanzu yanayin aikin 'yan sandan ma ya canja. Tun da ya zo akwai abubuwan da magana gaskiya mu ba mu san da shi ba. Yadda ya kawo tsarin community policing da ake gudanarwa a jihar Kano, tsarin da ake gudanarwa gaba ɗaya 'yan sanda ma sai da aka koya mana. Kowane ɗan sanda da yake nan yake aiki, yake gudanar da aiki a jihar Kano, zuwan CP Habu Sani sai da ya sake sabon koyan aiki. Yana zuwa da ya kalli jihar Kano din gaba ɗaya, akwai abin da ake cewa crime mapping. Duka ya duba taswirarta, Ba wai don ya karanci geography, duka tasawirar jihar Kano gaba ɗaya lissafa, ya ga kowane ɓangare wani irin laifuka aka yi aikatawa. To haka zalika sai ya kawo abin da ake cewa action plan, ta yaya za a yi maganin waɗannan matsalolin. To da ya fuskanci 'yan sandan, yana kira su, yana sanar da su kowa ya yi, sai da ma ya kira kowa, kowa zama zai yi, ya kawo ya ba su, ba da kansa ya rubuta template ɗin da za su yi amfani da shi na wannan. Da gaskiya ba mu da shi a haka. So wannan sai ya zaburar da mu. Bayan wannan kuma, yawanci da muka koma aiki da na'urori na zamani, za ka ga cewa idan ka duba dama tun kafin ya zo mun fara abin da ake cewa kankace ko Operation Puff Adder. Wato yanzu an ce mai abu da abinsa. Tun da ya zo dama tun a can ma a Force Headquarter Abuja su ne jagaba wurin gudanar da wannan aiki. Yanzu kuma aka ce ya zo da kansa. So an ƙara asasa wannan Operation Puff Adder, an ƙara zuba 'yan sanda, jami'an tsaro a lungu da saƙo ta inda ake tunanin cewa akwai wani abu da zai iya tashi. Haka zalika bayan wannan kuma an buɗe sashe daban-daban. Ko da ofis ɗinmu na hulɗa da jama'a, za ka ga an yi gyara. Ba ma iya gyara yadda muke karɓar al'umma ba, da yadda aka buɗe ɓangare guda na kawai karɓar ƙorafi akan 'yan sanda. Mu ma mun shiga taitayin mu. Ai ba wai ma gaba ɗaya na yanayin yadda ma ka tsaya kai aiki akan kanka. Mun shiga taitayin mu. Kai kanka ɗan sanda idan ba kai daidai ba, to ya ba da umarni ko wane ne kai a kawo a gurfanar da kai a kotunsa. Kuma an bincike ka an ganka da laifi, kowaye ba zai ƙyale shi ba.
Za a hukunta shi.
Haka zalika bayan wannan mun ƙara faɗaɗa abubuwan mu. Za ka ga cewa yanzu duk abin da muke yi don mu sanar da al'umma, mu ilimantar da su, sannan mun buɗe kunnuwanmu muna ji. Akwai abin da ake cewa social media section. Kowane lokaci muna nan muna duba, idan mu awa 24 a buɗe yake. Duk abin da ake posting za ka ga cewa muna kula. So an samu nasarori da dama. Haka zalika za ka ga daidai wannan lokaci da muka zo akwai koke-koke da aka yi na ɓatan yara, wanda alhamdulillahi bayan tafiyar Ahmad Ilyasu akwai yaran da aka fara kamowa, waɗansu daga cikin wanda suka sace su har jihar Anambra. Sannan CP Habu Sani ya zo ya ɗora a kai. Ba ma iya ceto wasu daga cikin sauran yaran ba, akwai abun da ba za mu taɓa manta da shi ba, wanda ni kaina yanzu idan ka ce min kowane lokaci idan zaka tuna kwamishinoninka, kowa da me zaka iya manta, me zaka iya tunawa da shi, Shine na farko in na kalli tun daga CP na farko, na biyu, in na zo kan Habu Sani, zan ce abin da zan iya tunawa da shi shine akwai gidan da aka fake ana satar yara da shi, sunansa Dumasi Children Home, a nan cikin unguwar Sabon Gari.
Tunawa da shi, eh. A Kano.
Sama da shekaru 20 ana gudanar da gidan nan, amma ana gudanar da shi ba bisa ka'ida ba. Ta yaya ake samun yaran nan ba a sani ba. Duka yaran nan hanyoyi ya nuna mana cewa da dama sato su ake, 'ya'yan musulmai, 'ya'yan Hausa, in an sato su a je a sa su a wannan gida. To kaga wannan gida aka samu yara 27, wanda tun da lokacin bayan ya zo ya saka waɗannan. Haka zalika inda ake tunanin an kan ɗibi yara, tashoshi, duk ya kai dakarun 'yan sanda na farin kaya wanda za su na kula da shige da fice, ba iya tashoshin mota ba, har wasu wuraren da ba sai na faɗe su a nan ba saboda yanayin aiki.
Aiki.
Kaga wannan gidan mun samu nasara an rufe shi, su kuma waɗannan yara an miƙa su gwamnatin jihar Kano. Wasu ma a jihar Kaduna sun buɗe wani gidan muka kwaso su. Shi wanda ya ce wani Solomon Musa Tafa da ya ce shi professor ne yake gudanar da wannan gidan, mun kama shi, tuni mun gurfanar da shi a gaban kotu yana fursun. Kaga wannan ai in ka duba wannan ai ba ƙaramar nasara bane. To wannan nasarori da aka samu ma sai mu jingina da ita.
Sosai kuwa.
Duk kwamishinan da ya zo, duk nasarorin da aka samu, ni dama yawancin an samu nasarorin ni ake turawa na je na faɗa al'umma ga abin da ake ga na aito.
aka samu, Gashi.
Kaga in na ɗan jingina ni ma zan ce ai lokacin da aka samu wannan gidan wanda ake fakewa da gidan marayu ana satar 'ya'yan musulmai ana kai su wannan wuri, kuma wanda suke gudanar da gidan nan ga su ga yanda suke, ga lokacin kwamishina CP Habu Sani ai ni ne fifi.
Kana nan.
Kaga wani abu ne da zaka ji daɗi. To alhamdulillah duka waɗannan nasarori da kuma yanzu al'umma sun yarda da abin da muke gaya musu, sun ji abin da muke gaya musu, sun tabbatar da cewa ba wai wasa muke ba, da gaske muke, aiki muke, kuma so ake a taimaka.
Gaskiya, kuma abin alfahari ne. To alhamdulillah. A ƙarshe menene shawararka ga sauran waɗanda suke hulɗa da jama'a na ma'aikatu daban-daban da kuma jami'ai musamman na tsaro na fanni daban-daban?
To alhamdulillah, duk abin da aka ce aiki ne na hulɗa da jama'a, aiki ne da in zaka gudanar da shi sai ka yi haƙuri. In ka yi haƙuri insha Allahu za ka samu nasara. Akwai abubuwan da dole sai ka jajirce. Na farko abin da zai fara zuwa zuciyanka shine taimako. Ya za a zauna lafiya? Idan akwai wani matsala, ya za a yi maganinta? Ya zamto cewa kai ka zama na kowa, ba sai wani da wani ba, kowa naka ne. Duk matsalar da ka san cewa an cuci wani ko an zalunci wani, ko kuma a'a kai ne mai faɗa, ka je ka faɗi gaskiya. Wannan akan ta muke, kuma insha Allahu akan ta zamu ɗora, kuma a haka zamu ci gaba.
To alhamdulillah, muna godiya sosai da ka bamu wannan lokaci muka tattauna a cikin wannan shiri na 'Yar Cikin Gida. Don haka a wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu, idan kuma kana da sako cikin minti 1 sai ka isar.
To alhamdulillahi, al'ummar jihar Kano, zan yi amfani da wannan dama a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A Sani PSC domin mu yi godiya ga Gudunmawa da ake bamu da taimaka mana da ake kowane lokaci, mun zanto a jihar Kano yanzu komai ba wahala. Ko da mai laifi ne, a cikin ƙanƙanin lokaci inda mutum ya aikata, al'umma suna sanar da mu. Ba abin da za mu ce muku sai godiya, kuma muna fatan Ubangiji Allah Madaukakin Sarki ya ƙara mana zaman lafiya a wannan jiha mai alkhairi mai albarka.
Amin, amin. To, muna godiya. Tattaunawa kenan a cikin wannan shiri na 'Yar Cikin Gida, wanda muka tattauna da wato kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, a wannan shiri. A madadinsa da waɗanda ya sada da ku, Ahmad Haisan Buhari, da taimakawar Bashir Muhammad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma da wani sabon shirin idan Allah ya kai mu.